Assalamu alaikum, sunana Mustapha Sa'id, mai sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun guraben karatu a jami'o'i mafiya tasiri a duniya. A yau ina so ne zan yi magana akan mutane waɗanda suna da ayyukan yi da wasu su ma'aikatan gwamnati ne, civil servants haka, ko kuma watakila suna ayyukan tsaro, kuma suna bibiyan shafi na, amma suna sha'awan irin waɗannan abubuwa da ake ɗan zuwa a yi na gina kai, walau na zuwa ko wani workshop ko wani seminar ko wani international conference, kai a ƙololuwa har ma su nemi scholarship. To wannan abu ne wanda yake iya yiwuwa, kuma a wasu lokutan ga wanda yake aikin gwamnati hanyoyin da ake so ya bi domin samun irin waɗannan dama sun ɗan bambanta, duk da cewa ba su yi nisa da hanyoyin da ko ma wani mutum yake iya bi ba domin samun irin waɗannan damammakin. Kuma shawaran da zan ba wa mutane shine, na farko, dole ne mutum ya zama a kodayaushe idonsa a buɗe yake. Idan na ce idonsa ya zama a buɗe ko idonta ya zama a buɗe, shine ina nufin buɗewan ido a zamanance. Waɗannan social media accounts ya zama kana da su, LinkedIn, Facebook, Twitter da sauran kafofi kana da su, kuma kana shiga daga lokaci zuwa lokaci domin ka ga me yake wakana a wajen, me ake tallatawa. A nan ne za ka ganin tallan irin wannan abubuwan, kai ma sai ka jarraba sa'anka. Abu na biyu kuma shine a kodayaushe ka tabbatar da cewa kana yin aikin ka inda ya kamata, domin ko ka ga daman ko ka nema, idan a yanayin bayanin ayyukanka an ga alaman cewa kai ba wa mutum ba ne ya ba wa aiki muhimmanci ba, za ka iya samu ba, domin ba za ka iya magana da zai kama hankali ba. Ma'aikata waɗanda suke neman irin waɗannan damammakin, ku ƙara mayar da hankali akan ayyukan da kuke yi domin samun irin waɗannan damammaki. Allah ya taimake mu.